Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yan uwana jama'ar musulunci, musulmi, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar da yadda watan azumi ya zo, 'yan social media suka himmatu da zaƙulo mana gwarazan malamai wanda suka faɗakar da mu akan abin da ya shafi addini, kuma aka faɗakar da mu akan harkar azumi. Gaskiya sun yi ƙoƙari sosai, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan ya sa wannan lokacin ga watan haihuwar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam ya ƙarato. Saboda haka sun sake yunƙurowa su faɗakar da mu da yaranmu da matanmu da dukkan musulmi baki ɗaya akan sanin darajar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama. To ina kira a nan wajen da mutane musulmi su saurari wannan shiri, in Allah da za mu faɗaka sosai a kansa, kuma zai ƙarar da mu sosai akan ƙauna ta shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama, musamman a wannan lokacin da ake da buƙatar mutane suna da buƙatar tunatarwa na sanin darajar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama, suna buƙatar a tunatar da su sanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, irin gwagwarmayar da suka yi, irin ba da gudunmawa da suka yi don kafuwar wannan addini namu. Muka zo muka sami addini a ɓagas. Rubuce-rubucen da suka yi, sai ka samu mutum ya yi tafiya daga Saudiya ko kuma a ce daga Madina ya tafi har Rasha, ya tafi har China don ya samo hadisi guda ɗaya, kuma ya zo ya rubuta shi, da shi ne muke amfani a yanzu da shi. To kuma wayannan mutanen da suka yi abu inda baka san darajar su, to ya kamata yanzu ga lokaci ya yi mutane za su fito za su faɗi darajar su. Mu ba abin da ya rage mana illa mu saurara kuma mu yi aiki da shi. Ina kira ga dukkan musulmi na duniya ko ina suke a tsaya a yi saurari wannan da idon basira, in Allah da za mu sami ƙaruwa a kansa. Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi, su wanda suka ɗauki wannan nauyi na wannan shiri, musamman 'yan Ƙadiriya social media. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya musu jagoranci. Wannan kenan. Kuma a gefe guda mutane ya kamata kowane mutum da ka gani a kan kansa kar ya yadda da zaman banza. Zaman banza ba abin da ke kawowa sai mutuwar zuciya. Kullum mutane su zamanto sun taso ba suna neman kuɗi ba. Shi kuɗi ba neman su ake ba. Abin da Allah ya wajabta maka neman abinci, abin da aka ci, ka sha, ka yi sutura. Kar ka zama kallon ana nasa kana roƙon mutane. Idan ka fito kana wannan fafutukar, kowace sana'a ce ka yi ta, in dai za ta baka abin da za ka ci ka sha. Ko da iyayenka suna da arziki, kar ka dogara da su. Ka zamanto kai mai jajircewa ne nema, to wannan zai taimake ka. A cikin wannan neman abincin da kake, komai ƙanƙantarsa, idan Allah ina so ya yi ka mai kuɗi, ko ina so ya yi ka mai mota, ko ina so ya yi ka mai jirgin sama, ko ina zai Allah yake so ya yi ka a wannan hanyar taka ta cikin abinci, ta neman abinci, a nan zai ga buɗa maka, sai ya ga buɗa maka kana abin nan, sai ka ga kana ci gaba. Ba za ka san lokacin da ka zama abin da ka zama ba. Da yawa mutane da muka san su tun shekarun baya, kamar shekara 30 ko 25 baya, a kwanan singa da wajen nan suna ƙanƙanan sana'u. Wallahi yanzu su ne manya a gari. So haka ba abin da ya huce dai mutum ya tsaya ya tashi ya nemi na kansa. Idan ka saka kance ka ce wani zai maka, to za ka ga ana yi. Amma ko ƙaƙa ka motsa, to a nan za ka zama abin da za ka zama. Sannan kuma a gefe guda, iyaye su fi mai da hankali kan tarbiyyar 'ya'yansu. Tarbiyyar yaro, wallahi ka mutu ka bar yaro da tarbiyya ya fi ka mutu ka bar shi da miliyoyi. Idan ba tarbiyya ka bar shi da miliyoyi, saka su a gaba zai kawai ta dukansu, lokaci kaɗan sai ka ji babu, kuma yaro ya koma cikin A inda ba a so. Amma idan ka bar shi da tarbiyya, wallahi ko baka bar shi da komai ba, tarbiyyar nan da ka bar shi da ita, mutane za su yi sha'awarsa, za su ga suna so su yi mu'amala da shi, kullum za su ga jansa a jiki har ya samu abin da zai sama. So haka wannan ƙalubale ne ga iyaye, ya kamata lalle lalle a jan yara a jiki, ana nuna musu tarbiyya inda za su zama masu albarka. Wannan kamfani na maganin sauro Roget, gaskiya kamfani ne kusan shi ne na farko a duka Afirka. Galibi maganin sauro ana kawo shi ne daga China. An riga an yi shi, an sarrafa shi sai siyarwa. To kuma wasu kamfanukan suka zo suna siyo shi a gayansa haka a tuɓe, ba a fesa masa maganin da zai kashe sauro ba. Su zo su haɗa, suna yin kamar rabi a can rabi a nan. To wannan kuma daga babu ne muke samar da shi tun daga takarda da gawayi da shauran abubuwan da ake haɗa a yi shi zuwa har ya zama a yi maganin sauro. So kusan shi ne na farko a Afirka. Kuma muna da ma'aikata kusan 700. Akwai ɗari kusan 350 da suke aiki da rana, akwai 350 da suke aiki da daddare. Kuma ba abin da yake da kyau nake jin daɗinsa yake faranta min rai wanda ya fi in samo wa mutane aikin yi. Ina kira ga ma'azarta, duk wanda yake da yadda zai yi, to ya yi ƙoƙari ya kafa wani abu wanda 'yan baya za su amfana. Ina tabbatar maka da wannan wajen mun yi shiri a kansa, ko muna raye ko ba mu da raye, in sha Allahu za a ci gaba da aiki a nan wajen. To abin da za ka gina shi, inda Allah ya kafa shi ya zamanto har bayan bayanka wasu za su zo su amfana. To ai ba abin da yake da kyau a rayuwa illa kai haka. Idan mutane suka yi haka, yanzu misali wannan mutum 700 ɗin nan da suke aiki a nan wajen, idan a ce kawai mutum, kowane mutum ɗaya ina da babarsa ne da babansa da matarsa da ɗansa ɗaya, ka gani mutum huɗu kenan. To mutum huɗu sau 700 nawa ne? Ka saukar da tension ɗin mutane da yawa. Saboda haka ina kira ga ma'azartanmu da 'yan kasuwanmu da 'yan siyasanmu da ma'aikatanmu, duk wanda yake da hali, ba abin da yake da daɗi irin kamfani. Yana da wahalar kafawa, amma gaskiya wahalar da ake faɗa mana yana da shi, to gaskiya bai kai haka ba. Haka ma'azarta su fito su nemi shawarwari a wajen wanda suka sani, a ba su shawarwari su yi irin wannan, za mu sami sauƙin 'yan daba, za mu sake sauƙin ɓarayi, za mu sake sace-sacen mutanen nan. Alai ba wani mutum da za ka zo yana da aikin da zai tafi ya samu naira 1,000 ko naira 2,000 a kullum ya tsaya ina shiririta. Duk wanda ka ga ina shiririta ba shi da abin yi ne. Idan ko masu shiriritan yanzu ka janyo su da yawa suna nan. Da akwai yaron da ya zo ya idame ni, idame ni saboda na ga ina shaye-shaye, na ƙi kulawa, na ƙi kulawa. Wallahi daga ƙarshe dai na dai daure na ɗauke shi. Wallahi yanzu gashi nan kusan shekararsa 2 a nan wajen. Har ya zama a ɓangaren da akwai ɓangaren da ke shugabanta. Ka gani da zaman banza ne kawai janyo shi ina wannan abu. Da aka janyo shi jiki aka nuna masa shi mutum ne shi, aka ba shi aiki. Gashi nan ya zauna har ma ya samu waje zai aure a nan da sati 2 ko sati 3. To mutanen mun za su ga kula irin wannan, to Allah da za a sami sauƙin 'yan ta'adda da sauransu. Kuma Alhaji, irin wannan ma idan mutum ya yi kansa yawa. Idan ka zo ka taimaka a unguwarku ka ɗauke masu zaman banza, to za ka tafi ka bar gidanka, in sha Allahu ka dawo ka same shi lafiya. Idan kuma ka bari kana kawai kai kana kare 'ya'yanka ko abin nan ɗinsu, za ka fita ka bar gidan, abokanansu mutanen banza ne su zauna su zama maka da yara mutanen banza. Saboda haka in aka zo aka haɗa hannu da ƙarfi da ƙarfi, wannan ya ba da gudunmawarsa, wancan ya ba da gudunmawarsa, to in sha Allahu kuma gwamnati ta shigo za ka ga an samu sauƙi. Amma kullum a ce an bar wa gwamnati abubuwa, to gaskiya wannan ba daidai ba ne. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.